Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Adandi kashi na 20. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Bata amsa masa ba sai shiru da ta yi, ya miƙe ya ce, "Yaushe za ki dawo?" Kawar da kanta ta yi ta ce, "Ban sani ba ni ma." Kwafa ya juya ya fice saboda ya lura idan ya biyo wa Samha ɓata masa rai za ta ƙara yi. Daga nan CID office ya wuce, ya shiga ya yi abin da zai yi ya fito. Ya sake shiga motarsa ya koma asibitin, ya ɗauki fuskar Mami tana kwance naɗe da bandeji ta ko'ina, fuskar ta ce kawai a buɗe. Ita ma ta kumbura suntum saboda ba ƙaramar buguwa ta yi ba, har ma likitoci sun tabbatar da cewa lakarta ta tsinke. Bai koma gidan ba sai 10:30, har ya kwanta ya ji ba zai iya ba. Allah ya sani haƙurinsa ya ƙare, yana buƙatar matarsa. Wayarsa ya ɗauka ya kira Dr. Hasina, bugu biyu ta ɗaga ta ce, "Hello Maina." Ajiyar zuciya ya ce, "Don Allah ki taimaka ki je ki yi wa ‘yarki magana na dawo, amma na fahimci kamar fushi ma take yi da ni. Na tambaye ta yaushe za ta dawo, ta ce ba ta sani ba." Kallon Dad ta ce, "Kuma ai yanzu dare ya yi." Katse ta yi ya ce, "A'a, dare bai yi ba, ki taimake ni dakta, akwai matsala Allah." Karɓar wayar Dad ya ce, "Ka jira yanzu za ta dawo." Kashe wayar Dad ya miƙe yana cewa, "Wannan ai shirman banza ne, an riƙe wa yaro mata an hana shi sakewa har sai ya shiga wani hali, ni fa ban gane shashancin nan ba." Fita ya nufi ɓangaren Fulani Amina, cikin sa'a dukkansu a falon ya tarar da su. Ya dubi Fulani ya ce, "Ɗana yana neman alfarma a bashi iyalinsa, yana buƙatar keɓewa da ita." Maganar ce ta maƙale gabansa ya yi wata muguwar faɗuwa, ya zuba idonsa a kan Mama Mairo. Yana son gane ta da tuna wani abu game da ita amma ya kasa. Ita ma shi ɗin take kallo, yana yi mata kama da mutumin da take gani kullum a cikin mafarkinta. Amma ta kasa tantance waye. Juyawa ya yi da sauri ya ce, "Yana jiran ku ba, Fulani, don Allah ku ba wa yaron nan matarsa haka." Kallonta Fulani ta ce, "Tashi ki bi shi ya raka ki." Jikinta a matuƙar sanye ta miƙe. Ko yaran ba ta ɗauka ba suka fice, sai da ya raka ta har cikin falonsu sannan ya juya. Maina Abdu yana yi masa godiya yana fita, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya matsa jikinta sosai ya riƙo hannunta ya ce, "Ba ki da tausayi ma Aisha, wata 2 da sati 2 amma kin kasa tausaya min." Kawar da kanta ta yi, ya sanya hannunsa ya ɗaga ta cak ya shiga ɗaki da ita. Ya ɗora ta a gado ya koma ya kulle ƙofar, ya zare doguwar rigar da ya zira. Ya kashe lan ɗin ya hauro gadon ya kwanta lub a jikinta ya ce, "Na san ko baki faɗa ba, ke ma kin yi missing ɗina ma Aisha." Ture shi take sanyi amma ta kasa, sai ma janye hijabin da ya yi ya fara shan bakinta. Tare da ɗora hannunsa ɗaya a na shanunta yana matsawa a hankali. Yana tsotsa bakinta yana sauke ajiyar zuciya yana shafa cikinta. Har ya dire bakinsa a kan na shanunta suka saki ajiyar zuciya tare. Duk yanda ta so share salon Abdu ta kasa, sai da ta ringa taya shi. Ai kuwa sun ba wa juna wuta sosai kafin ta fara gane ba ta da wayo. Yanda ya ji ta a tsuke ɗin ne ya gigita tunaninsa, ƙamshin jikinta na fuskarsa. Ya dinga tura mata antenar shi tana ƙanƙame shi tana yarfa hannu, shi ko bai ko jinta, haka ya ringa caccakarta har dai ya samu ya shige ta sosai, ya ringa sakin nishin daɗi. Saboda ba ƙaramar matsuwa ya yi ba cikin wata 2 da sati 2. Ai kuwa duk wani filin da ya adashinsa a ranar sai da ya sauke mata shi tsaf. Ranar bacci dai bai bar ta ta yi ba har sai da ya ji ta fara shashshekar kuka. Sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Suka yi wanka suka yi sallah suka koma suka kwanta. Da yake yaran ba nonon aka damu da basu ba, sai dai madara, shi ya sa ma babu wanda ya tashe su sai wajen 11 suka tashi. Shi ma kiran da aka yi masa ne aka faɗa masa mara lafiyan nan fa ta rasu. Miƙewa ya da sauri ya ce, "Wace?" Ajiyar zuciya ya ce, "Okay, tana nan State CID Hospital kenan. To ku kira 'yan uwanta ku ba su gawarta, amfaninta ya ƙare. Amma dai ina fatan kun tattar bayanan da ta baku ta mutu ko?" Samha bata ji me aka ce masa ba ya miƙe ya ce, "Babu matsala, ku ba su ita kawai."
Ai dama ƙarshen alewa ƙasa, iyakar HIV ce kawai ta yi ajalinta, ai ƙarshen ta yayi kyau. Ɗayar ma tana hannu, amma a ƙoƙarinta na guduwa daga gidanta ta samu accident, yanzu haka tana asibiti ana kula da ita. Da wannan surutun ya fice ya bar Samha sake da baki tana mamakin kowace wadda Abdul yake jawo alkaba'i haka. Miƙewa ta ta nufi bathroom ta sake wanke bakinta, ta canza kayanta ta fito falo daidai lokacin da Mama Mero take shigowa, hannunta ɗauke da Mahmud da Al'amin. Yasmin tana ɗauke da Ahmad, zama tai suka gaisa sosai da Mama Mero, suna ƙarewa juna kallo kafin ta sa masa nono a baki ya sha, ta kuma ɗaukan Al'amin ta sa masa shi ma, dama ba damuwa da nonon ba. Kaɗan ya sha ya saki. Ahmad shi ne ƙarshe saboda shi duk ya fi su jarabar shan nono, shi ya sa take bashi a ƙarshe. Sai da ta gama feeding ɗin yaran ta miƙa su ta kwanta a kujerar ta ce, "Na gaji da yawa mamana, bacci nake ji, kowaye ya zo a ce masa bacci nake yi." Dariya sosai Yasmin take yi ta ce, "Ai dole ki gaji, wannan mijin naki wai ina ya fita ne, na ga ya fita da gudu a ƙafa." Murmushi ta ce, "Kun dai fi kusa, ni kan ba zan ce komai ba." Dariya Yasmin ta kuma yi ta ce, "Ai ke da shi kuka fi kusa, tunda ni ma mun kusa zama kusa da yayan Mansur." Kallonta ta ce, "Kamar ya fa, wani ya ma muke da Mansur ne?" Zama ta ce, "Mahaifiyar Mansur Mama Rahi, ƙanwa ce a gurin mai martaba da dad, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ta rasu, a nan gidan aka riƙe shi tun yana ƙarami. Sannan babansa abokin mai martaba ne, kuma yanzu shi ne wazirin fada. So yanzu bikina da shi ma saura wata 2." Ajiyar zuciya ta ce, "Momi ta cuce ni da yawa da ta hana dad ya nuna min dangina a baya. Wallahi da duk ban san ina da wannan gatan ba." Miƙewa ta ce, "Ita mama ana hira sai dai ta shiru kamar robot, ba za ta yi magana ba." Yasmin ce ta cafe da cewa, "Ai ni tun da na saso a haka na san Mama Mero tun ma tana Daura. Kin san ƙanwace a gurin Fulaninmu, saukin Daura ne babansu. Shekarun baya ta ɓata, aka neme ta aka rasa, sai bayan shekaru 15 aka gano ta a garin Bayelsa tana hauka tuburan. Shi ne fa aka dage da yi mata magani har Allah ya sa aljanun suka sauka. Amma kuma ta yi losing memory ɗinta na baya gaba ɗaya. So shi ya sa bata cika magana ba." Tsugunnawa Sama ta yi a gabanta tana share mata hawayen da ke zuba a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka mama, babu wani abu da zai samu mutum face da sanin Allah. Insha Allah memorin ki zai dawo." Kama hannun Samha ta tana wani kuka mai ban tausayi ta ce, "Idan na kalle ki sai ƙwaƙwalwata ta ringa yi min gizon wani abu da na kasa gane menene. Tabbas ina jin kamar na yi rashin wasu ɓangarori da dama na rayuwata." Miƙewa Samha ta ce, "Kukan ki taɓa min zuciya yake Mama Mairo. Ki daina don Allah, wallahi ko kukan mami ba na jin sa a jikina kamar yadda nake jin naki." Shigowar Maina Abdu ce ta sa ta miƙewa, ya kira ta ta bi shi, ya riƙo ta tare da mayar da ƙofa ya rufe. Ya rungume ta ta baya yana shinshinar wuyanta, yana sauke ajiyar numfashi tare da ɗora bakinsa a saman wuyanta. Yana lasa yana lumshe idonsa, ita ma lumshe nata ta yi tare da shafa kansa ta ce, "Mai Abdul." Bai amsa mata ba sai ɗaga wuyanta ya sakar mata wani rikitaccen kiss, suka ja numfashi a tare. Ya haɗa ta da bango ya matse tare da ɗora bakinsa a nata, yana lasan lip ɗinta yana shafa bayanta. Duk ya gama sauke mata kasala kafin su zube a gurin, ya kwanta a ƙasa ta danne shi, ya sa hannunsa ya zuge zip ɗin rigarta, ya fito da na shanunta yana matsawa a hankali. Gaba ɗaya ya gama saukar mata da kasala, bata san sanda ta sa masa na shanun nata a bakinsa ba. Tana shafa kansa shi kuma ya zage sai sha yake yi. Sai da ya sha mai isarsa sannan ya saki ya kama ɗayan ya sha, yana wani kanna ido kamar wanda aka yaye bai ƙoshi ba. Ya jima yana sha ta janye a hankali, ta zuge wandonsa ta fito da farar antenna ɗinsa tana shafawa tare da jijjiga ta. Ya saki wani nishi yana jin wani mugun daɗi, sanya bakinta ta ta ringa tsotsarta tana yi masa tausa a wuyansa. Tuni ya fita daga hayyacinsa ya fara sakar mata ihu yana shure-shure yana ƙanƙame ta. Rufe masa baki take amma ya ƙi yin shiru yanda take tsotse sa tana lashe twins ɗinsa tare da antenna ɗinsa ya sa shi gaba ɗaya ya manta da me ma ya zo ya ɗauka a gidan. Ai ba ta yi aune ba ta ji ya ture ta, ya yi juyi ya dawo samanta. Ya buɗe cinyarta ya kafa kansa a headquarter ɗin, ya sanya harshensa ya fara lashe tsimamman ruwan da yake tsatsafowa yana yi mata wani mahaukacin zuƙa, ita kuma tana turo masa gurin tana ƙara danna kansa.
Tana nishin ƙirsa tana cewa, "Wayyo Allah na, mai Abdul, ka yi min don Allah please, daɗi ah." Zara harshen sai lokacin da ya ji ta saki ƙara, ya sake ɗaga ta, ya miƙar da ita, ta dafa miro ta yi masa goho, ya fara sa mata antenarsa, suna sakin ihun daɗi tare da wayyo aure daɗi. Yi mata yake yi da ƙarfinsa, yana matsa nononta, yana zungura mata antenarsa, tana ihu tana hawaye. Shi ma yana yi. Sun ɗauki kusan minti 30 a haka, ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta. Ta fara ƙasa, juyo da ita ya yi da sauri, ya haɗa ta da wardrobe, ya sa hannunsa ya ɗaga ƙafarta ɗaya, ya tallafo bambam ɗinta, ya ci gaba da yi mata a tsaye, yana caccakarta, suna ihun daɗi. Ɗaga ta yi, ya mayar da ita gadon, ya sake danne ta, ya ci gaba da gashi. Ƙarfin Samha fa ya soma ƙarewa. Shi kuma kamar ƙara masa ake, jinin ya motsa na sarauta, sai ƙara shigewa yake yana yi mata kuka wiwi. Haka dai ta ci gaba da taya shi har ya samu ya fitar, ya ƙanƙame ta, ya ƙi ɗaga ta, yana keta uban gumi. Jikinsa ya ɗauki wani zafi zum, yana haɗe haƙori kuma ya ƙi ɗaga ta saboda jaraba. Sun jima a haka kafin ya janye jikinsa daga nata, ya rungumo ta, suka ci gaba da hutawarsu. Jin yadda jikinsa ya ɗauki zafi ne ya sa ta kallonsa ta ce, "My Abdul, jikinka zafi wai?" Lumshe idonsa ya buɗe ya ce, "Kar ki damu, zai sake ni very soon. Tashi mu je mu yi wanka, ki raka ni unguwa." Bata yi masa musu ba, ta miƙe, suka shiga suka yi wanka, suka fito suka shirya. Ita dai doguwar riga ta sa. Shi kam ƙananan kaya ya saka, suka fita har da Mama Mero suka tafi, kowa yana ɗauke da ɗaya cikin yaran, suka shiga motar, yana driving ɗin yana satar kallonta. Kai tsaye asibiti suka wuce, suna zuwa yayi fakin suka fito. Ciki suka shiga suna tafi, yana kallonta saboda yanda ya ga annurin fuskarta ya ɗauke. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "My Abdul, waye ba shi da lafiya?" Ci gaba ya da tafiya ba tare da ya ba ta amsa ba, suka shiga wata kwana, a nan ne gabanta ya faɗi. Ganin Dad tsaye shi da Dr. Hasina, ta ƙarasa da sauri ta ce, "Waye ba shi da lafiya, Dad?" Juyowa ya dube ta, idanunsa na kan Mama Mairo, ya ce, "Maminki ce Aisha, maminki sai yanda hali ya. Maminki ta susuce sai surutai take. Ashe dama ba ita ce ta haife ki ba, ashe dama kina da wata uwar bayan ita. To ya aka yi haka ta faru?" Ja da baya take cikin tsananin mamaki, tana girgiza kai ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Me kake faɗa min haka, Dad?" "A'a, wannan ma ba magana ba ce. Kai ma ai ka ji ka faɗa da kanka ta fara susucewa." Tana faɗin haka ta faɗa ɗakin wuf ta nufi gadon. Yadda ta ga Momi ne naɗe da bandeji ya sa ta ƙwalla ƙara ta ce, "Wayyo Allah, me ya same ki, Momi?" Hannu ta ringa miƙa wa Samha tana ƙoƙarin tashi amma babu dama. Sai Samha ce ta matsa da sauri gabanta, ta riƙo hannunta tana kuka rungume da Muhammad a jikinta ta ce, "Ya aka yi haka, Momi, me ya same ki? Ƙonewa kika yi ko hatsari?" Cikin tsananin jin jiki ta ce, "Hatsari, hatsari Samha, a ƙoƙarin gudun abin kunya da ayyukan tur da na ringa aikatawa a rayuwata. Na je na ishe wannan mummunar ƙaddara. Aisha, na cuci kaina, na cuce ki, na cuci mahaifiyarki da mahaifinki. Sannan na cuci al'umma da yawa, na zamo bala'i da masifa a cikin family ɗinku. Na zamo annobar da a ce kowa ya san yadda nake, da duk gidan sai an watse an bar ni ni kaɗai." Katse ta Samha ta cikin gunjin kuka ta ce, "Me kike so ki ce min? Kina nufin ba ke ce mahaifiyata ba, ba Dad ne mahaifina ba, ina mahaifana suke? Ya aka yi na rabu da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce? Shikenan ban ma san wace ce ni ba, ba ni da asali." Kuka ita ma mami take yi, kuka biyu na da na sanin abin da ta aikata da kuma na zafin ciwo. Daidai lokacin da Dad ya shigo da Abdul da Mairo da Dr. Hasina, ta ringa bin su da ido daidai sannan ta ce, "Shi ne mahaifinki Gidado, Sa'ad shi ne mahaifinki Aisha." Ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Na yi abubuwa da yawa cikin rayuwata ta jahilci da rashin imani. Lokacin duniya tana kaɗa min ganga. Ban damu da take uban kowa na wuce ba. A Dandi muka haɗu da mahaifinki lokacin yana tashin samartaka. Muka fara soyayya muna sheƙe ayarmu tsayin kusan shekara 5. Duk ƙasar da zashi da ni zashi ba tare da iyayensa sun sani ba. Aisha, wannan baɗalar ma da shashancin kada ki ce yin Gidaɗo ne. A'a, farko da na nuna ina son sa sai ya nuna babu abin da zai yi da karuwa irina. Hakan ce ta sa na zuciya na shiga malamai da bokaye, aka juyo min da hankalinsa kaina. Ya zamana sai abin da na ce da Gidaɗo yake aikatawa. Ko iyayensa ba sa juya shi kamar ni.
Idan na ga dama ya zo gurina sai ya yi wata 3 bai waiwayi gida ba. Har sai da iyayensa suka fara fahimtar halin da yake ciki saboda sun ce ya yi aure yaƙi. Ga Hassan ɗinsa ya yi aure har da yara uku, Abubakar, Faruk da Abdullahi mijinki. To a wannan lokacin ne suka hura masa wutar sai ya yi aure, shi kuma ya ce sai ni. Nan fa aka ringa gwabzawa, babar su Fulani Aisha wacce kika ci sunanta ta matsa lamba da addu'a akan Allah ya raba ɗanta da ni. Kawai sai na ga Giɗaɗo ya fara janye min, hakan ya ɓata raina, na shiga kisan kuɗi akan sai na aure shi. Nan aka tabbatar min da cewa in dai ba mutuwa Fulani Aisha ta yi ba, to ba zan taɓa auren ɗanta ba, saboda mace ce mai sallah da yawan tsayuwar dare akan ‘'ya'yanta. Ni kuma na ce a aikata ta kawai. Hakan kuwa aka yi kwanaki 2 tsakani Allah ya karɓi rayuwarta. Tana kan sallaya tana sallah, ta yi sujjada sai ɗago ta aka yi. Tun bayan mutuwarta hankalin Giɗaɗo ya dawo kaina. Na samu yadda nake so, ganin ya dage ne ya sa mai martaba babanku ya amince da aurena da shi. Aka kuwa ɗaura aurena aka kawo ni gidan sarauta. Shekara 1, shekara 2 har 5 babu haihuwa. Lokacin Abdallah yana da shekara 10. Da farko na kwantar da kaina gurin Fulani Amina, ina shiga jikinta saboda mace ce mai mutunci da sanin darajar ɗan adam. Hakan ce ta sa Abdu yake shigowa gurina sosai da ke shi ne ƙarami. Cikin hakan sheɗan ya ringa ƙawata min surar Abdu, kullum sai na kasance cikin sha'awar kasancewa da shi. Gashi yaro ƙarami, lokacin hakan ne yasa na ringa kashe masa kuɗi. Lokacin harkoki sun ƙara buɗewa babanki, komai na samu Abdu zan siya abu, shaƙuwa sosai ta shiga tsakaninmu da shi. Duk inda za ni tare muke zuwa, na ja shi a jikina, na ringa wasa da wasu ɓangarori na jikinsa. Na sha fito da nonona, na ce masa ya sha shi ɗana ne, amma sai ya ƙi. Haka dai yana ƙara wayo, yana ƙara janye min, ni kuma kyawunsa da kwarjininsa suna ƙara narkar da ni. Da haka dai har ya kai 13, lokacin ni kuma shekara ta 8 babu haihuwa. Abin da ya ɗaga min hankali, bokaye nake bi, asibitoci muke zuwa, duk amsa ɗaya ce, magungunan da na ringa amfani da su a baya sun kashe min ƙwayoyin halitta, ba zan iya ɗaukar ciki ba. Wannan abu ya ɗaga min hankali, na shiga damuwa. A daidai lokacin ne kuma rashin mutunci na ya ishi kakarku, ya kira ɗansa ya ce ya sake ni, ni kuma jin hakan ya sa na tashi jakadiya kuma ƙawata Barira ta tafi Ghana gurin bokana. Aka yi aka gama, bayan an gama zaman fada mai martaba ya miƙe zai fita, kawai sai gani aka ya yanke jiki ya faɗi, dodo ya tsotsa jininsa. Shi ma shi kenan haka aka yi kwanaki 3 na makoki. Lokacin Fulani Hadiza tana amarya sai muka ɗinke da ita. Na daina shiga harkar Amina, amma har lokacin ina nan da ƙudirina akan Abdu. Mukan zauna da shi mu yi hira har na faɗa masa cewa ba zan taɓa haihuwa ba. Ashe ya riƙe wannan a ransa. Wata ranar Laraba ina zaune kawai sha'awarsa ta kama ni, na tashi na shiga ɓangarensu. A lokacin an naɗa mahaifinsu sarki bayan an sha artabu da ni akan sai dai a bawa mijina. Don har hauka na so sawa mai martaba amma na kasa, dole na haƙura na kwantar da kai. Amma da ni da Hadiza muna bin su ta ƙarƙashin ƙasa. Ina zuwa na tarar da shi yana kilisa da dawaki a harabar gidan. Na tsaya ina ta kallonsa har hankalinsa ya dawo kaina, shi ma ya tsaya ya ɗaura fuska. Na yi ajiyar zuciya tare da nufarsa. Na riƙo hannunsa kawai na sa kuka saboda na san shi a rayuwarsa tun yana mitsitsi ma baya son kukan mace. Ai kuwa take rikici yana tambaya ta me abinka da yaro, tuni na yi masa dabara na ce ƙadangare ne ya shigar min bedroom. Dariya ya wacce ta sa haƙoransa kyawawa bayyana. Ya wuce da sauri ya nufi ɓangare na, yana zuwa ya shige ɗakina. Hakan ce ta sa na samu damar kulle ko'ina. Na tuɓa kayana tsirara na nufi ɗakin, yana kirana yana Anti Luba, ni fa ban gan shi ba. Waiwayowar da zai yi kawai sai ya ganni tsirara na nufe shi. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai ku kasance da ni a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya cikin wannan labarin naku na Adandi, wanda Fauziya Tasi'u Umar Umma Hairan ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa wani shirin masu sauraro.